Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya tabbata ga Allah madaukin sarki da ya kaddara haduwar mu da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan gari na unguwar Kaka a ƙaramar hukumar Kiru Local Government a jihar Kano, Najeriya. Mun yi wa Allah godiya, muna daɗa yi masa godiya da ya ba mu damar mu haɗu da ku yau mai zumunci, mu ga juna kuma mu faɗa wa kanmu abubuwan da za su amfani mu duniya da lahira. Akwai 'yan uwa da suka taho daga ƙauyuka, daga garuruka, Allah saka musu alkhairi. Akwai iyayenmu mata ga su can, su ma ba a basu a baya ba, suna zaune da ɗalibai da matan aure duka, Allah ya sa musu albarka. Godiya ta musamman ga manya-manyan malamai, ɗaya Sheikh Muhammad Sani Khamis, Allah ya saka masa alkhairi da ya gabatar da wa'azin farko. Na biyu shine Dr. Suleiman Mahmud, Allah ya saka masa da alkhairi, da kuma mai gabatarwa shi ma da ita tsatsarmawa ya ta jejjefa nasa wa'azin a ciki, Allah ba su lada. A taƙaice, ni abin da nake so ne mana nasiha a kai shine akan wato ibadar da muke yi ta sallah, ita ce azamul ibadat. Sallah ita ce ibadar da tafi kowace muhimmanci, kuma idan Allah ya taimaki mutum musulmi ya iya sallah, ya je wajen Allah bayan ya mutu ya iya sallah, to ba shi da matsala a rayuwarsa. Idan kuma ta kuskure wa mutum musulmi ya tafi wajen Allah bai iya sallah ba, to babu wanda ya fi shi asara. So yana da kyau duk buge-bugen da za mu yi a addini, duk abin da za mu yi addini, ya san mun iya yin sallah, don babu ibadar da ta fita. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana garin Madina, kwance yana garin Makka a matakin farko kafin ya zo garin Madina. Da ba a yin sallah, da ba a sallah, sallah ba wajibi ba ce ba, amma Allah madaukin sarki ya saukar da wajibcinta. Abun mamaki da ya saukar da wajibcinta, saboda muhimmancinta ita sallah, ba kawai aya aka ɗauko masa, aka mala'ika Jibrilu ya zo ya karanta masa aya shikenan wato ya kama yin sallah ba. Allah da kansa ya kira shi, ya kira manzon Allah sallama zuwa inda yake, shine a saman saman bakwai. Allah ya ce yana gayyatansa ya zo, bai gaya masa me zai bashi ba, sai da ya kama hanya ya tafi, ya je ya yi tafiya mai mugun nisa da ba tafiyar da ta kai ta nisa, kuma a gajeren lokaci, takaitaccen lokaci. Wata rana a wata riwaya aka ce yana gindin ɗakin Ka'aba yana zaune, a wata riwaya aka ce yana gidan Ummu Hani. Kawai sai ga gayyata ta zo mai daga wajen Allah. Allah ya ce ya tafi, yana kiransa. Mala'ika ya zo masa da dabba mai suna Buraka. Ita wannan burakar wato wata dabba ce mai kamar alfadari. Wannan wanda annabi ya hau kanta zai yi tafiya a kanta, ita tashi take sama, kuma in ta yi takunta ɗaya, ka san dabba tana tafiya ai tana taka ta ɗaga, ta taka ta ɗaga ko? To ita inda take kallo, inda idan ta nuna mata, ƙarshen inda idan ta nuna mata, inda za ta ɗora ƙafarta kenan ta ɗaya. Idan ta ɗora wannan ƙafa, inda ta daɗa hangowa, iya hangowa, to nan kuma ƙafarta ta bi za ta. Don haka da daddare bayan isha'i, za ka ce a bisa lokaci nake nufi, kamar bayan isha'i, Aka zo aka ɗauki annabi aka ce ya hau, ya kama hanya ya hau, ta yi ta lulukawa da shi, ba ta tsaya a ko'ina ba sai a Baitul Maqdis, Masjidul Aqsa, da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Wannan ayar ita ce malamai suka kafa hujja da ita cewa inda aka fara tafiyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi daga Masjidul Harami ne, masallacinsa ne mai alfarma, masallacin Ka'aba. Bai tsaya ba sai wannan masallaci na Masjidul Aqsa, yana na masallacin har yanzu a ƙasar Falastinu, wanda shine masallaci na uku a duniya. Daman manya-manyan masallatai guda uku ne wanda suka fi kowanne girma da matsayi da ɗaukaka. Masallacin Makka, Masjidul Haram, wanda kowanne mu yake sha'awar ya je aikin hajji, ya je umra, wannan shine number one masallaci, babban masallaci kenan. Sai masallaci na biyu, masallacin Madina, wanda da annabi ya tashi daga Makka ya hijira ya koma Madina, to wannan masallaci ya je ya gina. Sai masallaci na uku shine Almasjidul Aqsa, mai masallacin da yake can a Falastinu a yanzu. Annabi kafin ya bar duniya ya yi bayanin matsayin waɗannan masallatai da ibada da idan mutum ya yi a wurin. Na farko, masallacin Makka. Duk wanda ya yi ibada a masallacin Makka, ya yi sallah ɗaya, Allah zai ba shi lada 100,000. Lada nawa? 100,000. Yanzu yau wanda ya sallar isha'i a masallacin Ka'aba yana da lada 100,000, falala 100,000. Wanda ya a Madina kuwa, garin annabi, yana da 1000. Wanda ya a wancan masallaci da nake gaya muku yanzu annabi ya je gare shi, shine Masjid Aqsa, yana da lada 500. To da Allah ya zo zai ba wa annabi sallah, sai da ya kai shi wannan masallaci, ƙatoton masallaci, da daddare. Annabi yana kama hanya yana tafiya akan wannan buraka, tana tafiya da shi a bisa ikon Allah a cikin sararin samaniya. Yana zuwa masallaci ya sauka. Da ya sauka sai ya ɗaure dabbarsa. Da ya zo zai ɗaure, sai mala'ika ya ce da shi, ɗaure dabbarka a can. Kowane annabi idan ya zo a nan yake ɗaure dabbarsa. Yana shiga masallaci sai ya tarar da masallacin nan a cike makil da annabawa da manzanni wanda suka gabace shi, bai taɓa ganin su ba. Ya matsa zai shiga cikinsu a matsayin sahu ya zauna, sai suka ce da shi, a'a, wuce gaba, kai za ka mana sallah yau. Daga nan ya fara sanin matsayinsa da darajarsa, Allah ya fifita shi akan kowa. Wa salla bil anbiya'i imama. Ya wuce ya musu raka'a biyu, ba sallar farilla ba, ta nafila. Duk annabawan nan da ka sani, Annabi Musa, Annabi Dawuda, Annabi Suleiman, Annabi Haruna, Annabi Yusuf, Annabi Yaquba, Annabi Ilyas, Annabi Khidir, in Khidir annabi ne, a wane ne, dukkan su gaba ɗaya. Kaga dai bai zamani da su ba, amma saboda daraja da matsayi da kima ta annabi Muhammad sallallahu alaihi sai da Allah ya nuna masa su kafin ya kai ga zuwa ya je ya karɓo sallah. Ya musu sallah, shikenan mala'ika Jibril ya ce to zo mu tafi. Suka kama hanya, suka hau dabban nan ta yi sama da shi, ba su tsaya ko ina ba sai wannan saman ta farko. Suna zuwa suka zo wani guri suka tsaya, sai ya ga ƙofa. Ashe saman tana da ƙofofi. Wannan saman da kuke gani akwai ƙofar Allah, akwai ƙofar da Allah Maɗaukakin sarki ya mata. Suka tsaya, Mala'ika Jibrilu ya yi magana ya ce a buɗe. Mai kula da ƙofar sai ya ce, kai da waye? Sai ce masa, ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Sai mai kula da ƙofar sai ya ce, an aiko shi ne? Sai Jibrilu ya ce, eh, Allah ne ya kira shi ya ce ya zo. Sai ya buɗe masa. Yana buɗe masa, aka yi wa manzan Allah lale maraba da zuwa a wannan sama ta farko, sannu da zuwa bawan Allah. Jibrilu ya ce ba nan za mu tsaya ba, ya ce mu daɗa lulukawa gaba. Suka daɗa tashi suka tafi, ba su tsaya ba sai sama ta biyu. Bari in gaya muku wani abu guda. Tsakanin nan ƙasa da muke, nan ƙasa da wannan sama ta farko, nisan ya kai tafiyar shekara 500. Idan da za a auna kilomitocin da za a ce ka yi tafiya ka iso wannan guri, sai ka shekara 500 baka isa gurin ba. Wannan saman da muke gani muke hango rana da wata. To idan kuma ka shiga saman, kaurin saman, yanzu idan an zo duba ɗakin a ɗaki ko gida, ba akwai kaurinsa ba, inci 6 ko inci kaza. To kaurin saman ita marfin shi ma tafiyar shekara 500. Daga saman kuma ka ƙara zuwa wata saman tafiya 500, 500, 500, shekara 500. Annabi ya hau dabban nan suna tafe da mala'ika Jibrilu, suka sake zuwa sama ta biyu. Aka zo bakin ƙofa aka tsaya, ita ma aka tarar da ita a rufe. Jibrilu ya kwankwasa, aka ce wane ne? Ya ce Jibrilu ne. Kai da waye? Ya ce ni da Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Aka ce an aiko shi ne? Ce an aiko shi. Aka buɗe, shi ma ya shiga, aka ce sanda zuwa. Ina ta taƙaice mana hadisi ne mai tsawo a cikin Bukhari. Kowace sama idan ya je akwai annabawan da yake haɗuwa da su. Wannan annabawan da ya baro su kuma sai Allah ya daɗa nuna masa su kuma a ina? A saman kowace sama. Wannan da ke nuna maka lalle manzon Allah duk wanda bai bi annabi ba yayi asara. Ku duba falala irin ta wannan bawan Allah, ku duba daraja irin ta wannan bawan Allah. Amma yau wai yau an wayi gari wai musulmi wai sai an zo ana lallabansa, ana lallabansa wai akan yayi sunna, wai ya bi annabi wai. Yanzu wani dan uwa yake gaya mun, yan uwa Ahlus sunna sun samu wani fili a wani gari za su gina makaranta da masallaci. Mutanen garin da ba su fahimta ba suke cewa wallahi da a gina wannan masallaci gwanda a gina coci, saboda ba su gane ba. Za a zo a yi musu wa'azi, a yi musu karatu, a karantar da su Allah, a nuna musu Allah, a nuna musu manzon Allah, amma sun ce gwanda a musu coci akan a yi musu wa'azi. To shi yasa jahilci rawanin tsiya, jahilci ba abin da ya fi shi muni da lalacewa. Mun yi wannan bayani ne don mutane su gane waye, su gane annabin da aka ce su bi shi. Da Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wama 'ala rasuli illa al-balaghul mubin. Wallahi wanda ya ce ka bi manzon Allah ya kamata ka dama masa fura da nono da siga ya sha ya more, saboda ya zo maka da alheri. Bai kamata kai fada da wanda ya zo maka da sunna ba. Bai kamata kai fada da wanda ya ce maka bi manzon Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kai ko ƙarya mutum ya maka ya ce abu annabi, ai ya cancanci girmamawa. Ai ya yi maka ƙarya ya ce ka bi abin da za ka samu rabauta, in ma ƙarya yi misali. Manzo Allah ya je wannan sama ta biyu, haka aka yi, aka wuce sama ta uku, haka aka yi, aka wuce sama ta huɗu, haka aka yi, aka wuce sama ta biyar, haka aka yi, ta shida, ta bakwai, haka aka yi. To da aka yi ta bakwai aka wuce, daman samman guda bakwai ne. Da suka je wani guri sai mala'ika Jibril ya ce to ya Muhammadu, ni ma a nan zan tsaya, iyakaci na kenan. Dan Allah ya ce wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum wa inna lanahnu safun wa inna lanahnu almusabbihun.
Babu wani daga cikin mu mala'iku face yana da wurinsa da Allah ya tsaye da shi. Ni ma a nan zan tsaya, iyakacin geji na ya ƙare, sai ka ƙara gaba. A nan mala'ika Jibrilu ɗan rakiyar manzon Allah ya tsaya, ya bar manzon Allah ya ƙara gaba, ya ci gaba da luluka tafiya. Ya ce na je wani guri sai aka tsaye da ni. Ya ce da na isa gurin sai na ji ƙaran alƙaluma, hatta sami'tu tasarif al-aqlam, alƙalami da takadda ana ta rubutu, ƙwayayas ƙwayayas rubutu ake ana naɗe takadda. Ya ce Allah ya nuna mun wata bishiya, bishiyan nan sunanta Sidratul Muntaha, magariyar tikewa kenan. Ba wanda ya isa ya tsallaka wannan gurin. Ganyenta rafka rafka, tafka tafkan ganyaye da ba zai misaltu ba. Kuma ita wannan bishiya kala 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 ce ganyen, duk kalan da ka sani a duniya to daga wannan ganyen ya fito. Kalolin da za a yi a duniya ne Allah ya tsirar da bishiya, ya yi mata wani ganye wacce take menene, take ɗauke da duk kalolin duniya gaba ɗaya, da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba. A lokacin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ga sallah ya bashi babban rabo, ya koma garin Makka ya je ya yi musu bayani Allah ya wajabta musu salloli. Annabi ya karɓa yana murna. Allah ya ce ga ta nan sallah ce guda 50, kullum sai an yi sallah 50. Annabi ya karɓa yana murna ya taho, za a zo a kawo wa al'umma sallah guda 50. Ya taho suka dawo hanya, suna zuwa suka tarar da Annabi Musa a sama ta bakwai, shi a can yake. Ya tsaye da manzon Allah lokacin zai koma, ya ce Allah ya baka wani abu ne? Ce ƙwarai kuwa. Me ya baka? Ya ce sallah. Ya ce guda nawa ne? Ya ce guda 50. Ya ce wai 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 50? Ya ce ka koma ka nemi ragi, sun yi yawa, ba kai nake ji ba, al'ummarka nake ji, ba za su iya ba. Annabi ya ce to, ya koma wajen Allah ya nemi Allah ya rage masa. Allah ya ce je ka, an rage 10, ta dawo 40. Ya dawo zai wuce, Annabi Musa ya ce ka daɗa komawa fa, ta yawa. Annabi ya daɗa komawa, aka daɗa zabtarewa. Riwayoyi sun sha bamban, wasu ce 10, wasu ce 25, wasu ce kaza. Haka dai manzon Allah ya yi ta zurubtu, yana zuwa Annabi Musa yana cewa ka koma, hada ta zama 10. Ya ce to gashi nan yanzu zai abin nan, ya ce a'a ka koma fa. To shine yana komawa komawa, ƙarshe ya ce ya Allah a ɗan rage mana ita sallan nan. Aka rago ta. Allah ya ce ga ta nan na mai da ita 5, amma daga yanzu ma yubaddalu alqawlu ladayya wa ma ana bi zallamin lil abid, ba a canja zance a wajena daga yau. 5 ce, ka je ka gaya al'umma ka su sallah ƙwaya 5, asubahi, azahar, la'asar, magariba, isha'i, amma za a ba su ladan 50 ɗin da aka zabtare. Duk wanda ya sallah guda 5 lafiyayya mai kyau, to ya sha kurminsa ya kwanta ya yi bacci, za a rubuta masa ladan sallah 50. Manzo Allah ya taho yana murna, yana jin daɗi, an sauƙaƙa masa, an sauƙaƙa al'ummarsa. Shi kan ba ruwansa, in shi ne aka ce ya zo wallahi zai yi ta, ba abin da ya dame shi. Yana zuwa wajen Annabi Musa, Annabi Musa ya ce Muhammadu, ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce yaya nawa aka baka? Annabi ya ce 5.
Ya ce kuma an ce kaza kaza. Annabi Musa ya ce ka koma ka ce a rage maka. Wai wani ne yana bayani yake cewa amma fa Annabi Musa ya taimaka mana. To haka ne. Annabi ya ce kai, Annabi Musa ya ce ka ganni nan ni ƙwaya ɗaya aka ɗora mun aka haɗa ni da Banu Isra'ila, ƙwaya ɗaya ba sa iya yi. Wannan Yahudawan da kaji ana cewa Yahudu Yahudu, sallah ɗaya ce Annabi Musa ya zo da ita a rana guda ɗaya ne, amma wallahi kin yin ta suka yi matsiyata. Yau ga sunan su suke mana azaba a duniya, suke gana mana, suke gasa mana aya a hannu. Ƙwaya ɗaya ya ce na gwada Banu Isra'ila sun gagara, sun ƙi su yi, ka koma ka je ya rage maka. Kuma kar ku manta fa a duniya ko cikin mutanen da suka fi kowa jama'a annabi Musa ne, sai annabi Muhammadu, sannan kuma sallallahu alaihi, sannan kuma babu mutumin da ya sha wahala da mutanensa wato irin annabi Musa ya wahala. Babu lokaci ne da mun kawo kisarsa irin yadda Banu Isra'ila suka gana masa azaba, waɗannan Yahudawan da suke gana wa duniya azaba yau. Amma ya ta haƙuri, ya ce ka koma, mutanenka suna da rauni ba za su iya ba. Shikenan annabi ya ce gaskiya kunya nake ji ba zan iya komawa ba. Ya ce to je ka, Allah ya taimake ka, Allah ba da sa'a. Hakan annabi ya dawo yiwo wannan doguwar tafiyar. Bari ka ji malam magana Annabi Musa da za tabbatar maka. Yana zuwa, yana zuwa washe gari ya yi sallah asubahi a masallaci, sai ya ce jama'a albishirinku. Ai afuwan da gari ya waye ka ba zan ce yayi sallah, eh to dole a ce yayi sallah tunda ya karbo ta ta zama mai wajibi misali. Albishirinku jama'a. Sai goro ya tara mutanen Makka ya ce to na je wajen Allah ya bani salloli na farilla da za a yi. Suka ce me? Wasu suka yi shiru, suka ce ƙarya kake yi. Suka ƙaryata shi malam. Kawai sai aka mai da abin izgilanci. Wai kun ji Muhammadu, wai jiya, wai da daddare, yanzu kai yaushe wannan tafiyar har ka je Baitul Maqdisi, har daga nan ka hau sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku, ta huɗu, wai ya je wajen Allah, wai ya bashi wai sallah wai. Malam haka annabi ya tunkari wannan tashin hankali a garin Makka. Malam mutanen suka karyata shi. Ya ce shi dai zai sallah, wanda kuma yi imani da shi ya zo a yi sallah. Wannan sallar da kaga muke yin ta a zahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, wanda kake sakaci kake wasa da ita. Malam haka ya zo ya ta fafatawa, aka ce wallahi tallahi sai an gwada shi. Ai an sani bai taba fita ya je Baitul Maqdis ba, bai taba fita ya je kaza ba, to sai an maka jarrabawa mu ga zaka ci ko ba zaka ci ba. Yace babu damuwa. Aka taro manya-manyan 'yan kasuwa masana hanya masu yawan fita, aka ce ku zo ku yi masa tambaya ya ma ba mu ma labarin hanya ma da ake bi daga nan zuwa Baitul Maqdis, wace hanya ake bi, wani gari, garuruka nawa ake bi, kwana nawa ake yi, kaza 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 nawa ake yi. Wai ana so a ƙure shi, ba ya ce ya je ya karɓo sallah ba. Sai annabi ya ce to aka yi taro jama'a, yana zama malam. A riwaya aka ce kawai sai aka kama, kun ga irin wannan majigin, kun kama wannan hoton, su ba sa gani tunda su kallo su yake yi, shi kuma a can haka kawai sai aka nuna masa hanyar gabaki ɗayanta ga ta nan. Mai tambaya yana tambaya, idan an je ina ake fara zuwa, annabi ce za a je gari kaza, to daga nan kuma hanya ta rabu gida biyu, daga nan za a yi ta dama, in an bi kuma za a je wani ƙauye, daga nan za a yanka a yi kaza, in an bi kuma za a je ƙasa kaza, daga nan za a yi kaza, in an zo za a je wajen wani ruwa, daga nan za a wuce kaza, daga yi kaza, subhanallah. Malam sai da manzon Allah ya ba da bayanin hanyar nan tar har zuwa gindin masallacin Baitul Maqdisi. In an isa kuma wani ya mai tambaya akan sama ya faɗa mu ji, in akwai wanda ya san sama shi kuma ya tambaya. Sun isa ne? Wane su? Malam ya gama ba da ansa, aka yi shiru. Amma mutanen nan malam matsiyata kafirai sai suka ce wannan matsafi ne. To daga nan ya fara fafatawa da su. In ya zo yana sallan nan a jefe shi, in ya zo yana sallan nan a zo ana kallonsa, in ya zo yana sallan nan a ce wannan wani addini ne mai wani ruku'i, wani ɗagawa, wani kaza, wani kaza, wani kaza.
Suka mai da abin ya zama bako. Amma wallahi malam haka ya dage, ya dage, ya dage, yana sallan nan ana zuwa ana yi, yana sallan nan ana zuwa ana yi, yana sallan nan. Malam da ko kiran sallah ba isa a Makka nan gaba ɗayanta ba a iya kiran sallah. Wane mutum? Suka ninkime su, suka rufe su a wani gida da ake ce da shi Darul Arqam ibn Abil Arqam. A nan suke ibadar a ɓoye. Shekara 3 suka yi a wani guri da ake ce Shebe Abi Talib, wani kango ne na Abi Talib. An rufe su da matansu da 'ya'yansu gaba ɗaya. A nan aka ce ku je can, ku je ku ci sallar ku. Shekara 3. Kai yanzu ni da kai nan aka bar mu aka ce kwana a nan za mu yi, ai da yawa za ku sulale ku gudu, ba za ku zauna ba. Ga mu a masallaci amma wala ba ku zauna ba. Amma annabi ya zauna a wuri a daji, a wuri a ninkimi matsatsen wuri. Wallahi wurin ina jin a yadda malaman tarihi suka faɗa ba lallai ya fi nan gurin ba. Amma ka shekara 3 da matansu da waye ɗinsu da sauransu. Sallah sai dai a kira a nan gurin, wallahi ba a isa aje ba. Ga Ka'aban yana gadara shi manzo Allah, shi dan Makka ne, haifafan Makka ne, amma wallahi ta gagare shi saboda makiya Allah malam sun yi ƙarfi a lokacin. Haka aka yi ta fafatawa. Manzo Allah ya ta addu'a yana Allahumma a'izz hadha ad-din bi ahadil umarain ko bi ahabbi rajulaini ilaik. Ya Allah ka ƙarfafa wannan addini da ɗaya daga cikin Umar guda biyu, Abu Jahal ko Umar ibn al-Khattab. Waye ka fi so a ciki? Kawai sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah, sai gashi Umar ibn al-Khattab haka kawai wata rana sai ya zo yana kwankwasa ƙofa. Aka leƙa aka gano Umar ne da takwabi a rataye a wuya. Umar ka san akwai duka, wuta ne Umar, akwai takwabi, kowa ya gagara. Manzo Allah ya ce ina Hamza? Ya ce gashi. Ya ce tashi ka je ka buɗe ƙofa. Hamza ya ce to, ya ce yau idan Umar ya zo da rigima ne nan, to sai dai tsohuwarsa ta haifi wani ba shi ba. Idan kuma ya zo da alheri ne bismillah. Aka tura Hamza, kowa ya, saboda Umar fa a Makka fa tashin hankali, ka san tashin hankali ko? To duk wanda ya ga Umar a wannan lokaci, saboda ba musulmi ba ne, wato sun san waye Umar. Malam yana shigowa sai manzo Allah ce ha hadha Umar wa ghurratul islam baina ainai. Yace ga Umar, ga Umar nan, naga toka, naga ƙurar musulunci tsakanin idanuwansa guda biyu. A wata riwaya Imam Zahabi ya faɗa a cikin Siyar A'lam an-Nubala, annabi ya tambaye shi yake cewa, yace hatta al'ana ya Umar, hatta al'ana ya Umar, har yanzu Umar baka musulunta ba, har yanzu baka ga kalmar la ilaha illallah ba Umar. Umar ya ce ya Rasulullah, na zo ne in musulunta. Ya zauna aka ba shi kalma, ashhadu an la ilaha illallah, ya amsa. Ya ce yanzu na zama musulmi. Aka ce ka zama musulmi. Ya gyara takobinsa, ya duba hannun dama, ya duba hannun hagu, ya ga annabi a zaune da sahabbai da mata da 'ya'ya da waye, ana cikin waye da sauransu. Ya ce me ake jira a nan? Ya ce a tashi a fita a shiga garin Makka, mu zagaya, mu je a yi kiran sallah a tsakiyar Makka yau. Kaga dama annabi cewa Allahumma a'izza hadha ad-din bi ahabbi rajulaini ilaik. Ya Allah ka ɗaukaka wannan addini da ɗaya daga cikin masoya guda biyu wanda ka fi so a cikinsu. Allah ya zaɓi Umar ibn al-Khattab, dan dukan sunansu Umar. Yana fitowa ya ce a fito. Malam Umar shine dalilin fitowar musulmi daga cikin wannan kunci. Ya ce kuma a zo a rangada kiran sallah a tsakiyar Makka in ga wanda zai fito. Ya ja daga ya zare takwabinsa yana kyalkyali. Ya ce wani ya zo ya gani ya sha mamaki. Ya ce duk wanda ya zo nan yau sai dai uwarsa ta sake sabon naƙuda, an gama da shi. Kaji maza ba mata ba. Wani matsoracin mutum kurin a gida, wai suna kwance a gida da iyali, sai suka je ana taba ƙofar su, kuyas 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 kuyas. Sai ya ce wa matarsa, ɗan ƙara mun bargo, ƙara mun bargo, ƙara mun bargo. Ka ji ba? Wai a ƙara mai bargo, wai ya ji ana taba ƙofa. Malam sai aka ji ana ta tura ƙofa, kip Ana tura ƙofa ana kaɗa ta, ana tura ƙofa ana kaɗa ta. Matan nan ta tashi, da yake ita jaruma ce, ta ɗauki wani itace ta je gindin ƙofar nan. Sun ɗauka wani ɓarawo ne ko ɗan fashi ya zo musu. Ta daki ƙofar nan kararau, sai ga gafiya fa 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 ta fita. Sai mai gida ce, kada gafiya ce, a ce gafiya ce, shagiya shagiya gafiya. To kaga wannan ai mace ce ba namiji ba ne ba. Ai ina ba ai namiji idan ya ji, in namiji ya ji yaya ake, ai tinkaran gurin zaka yi, ai itacen ka zaka samu mai lafiya, kai tawakkali ka ce waye, kar ka buɗe ƙofar amma ka tsaya. Mahallin shahid, ana son musulmi ya zama jarumi. Manzo Allah ya ce al-mu'minul qawi khairun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-dha'if, min al-mu'min ad-dha'if, wa fi kullin khair. Mumini mai ƙarfi, mumini mai fawa, mumini jarumi, mumini mara tsoro, shi yafi alkhairi kuma shi yafi soyuwa a wajen Allah fiye da mumini labatar labatar, mumini mai rauni. Amma dai kowannensu akwai alheri tunda shi ma muminin ne, amma an fi son jarumi tsayayye. To wannan jaruntar ita yau al'ummar musulmi suke buƙata su fito su yi bayaninta kuma su nuna ta aikace don su tsare darajar addini da kimar addini. Bai kamata mu zo mu zauna ana jan mu a ƙasa da gatanmu da matsayinmu da darajarmu da ɗaukakanmu, amma yau mun zama bayin wasu. Umar ya ce a fito, aka fito. Ta dalilin Umar aka fara zuwa ana samun yancin musulunci, ana yin sallah. To jama'a, babban sha'anin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mayar da hankali a kansa a rayuwarsa gaba ɗaya ita ce sallah. Manzon Allah ya ce ita ce azamul ibadat, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah as-salah. Abu na farko da za a fara yi wa bawa hisabi ranar tashin alkiyama ita ce mai sallah. Idan aka duba sallan mutum aka samu ta cika, azahar ɗinka duk iya shekarunka ta cika, la'asar ɗinka duk iya shekarunka ta cika, asubahinka duk iya shekarunka ta cika, to ka zama ɗan aljanna. Ko da ka rayu baka da naira, baka da kokobo. Amma wallahi duk abin da mutum ya tara a duniya, idan aka samu yana da matsala a sallarsa ba ta yi ba, to wallahi Allah bai zai karɓi sallarsa ba. Muna cike da damuwa ƙwarai da gaske idan ka duba yanayin da halin al'ummar musulmi suke ciki a yau a duniya na sakaci da sallah, rashin kulawa da sallah. Da yawa musulmi akwai waɗanda sun yarda suna son musulunci, suna so za su bauta Allah, amma sallan ma za ka ga ba iya ta ba. Ba a ruku'i mai kyau, ba a sujada mai kyau. Idan mutum ya yi sallah bai yi ruku'i mai kyau ba, bai yi sujada mai kyau ba, manzo Allah ya ce sallarsa ba za a karɓa ba. Riwaya ta zo ma za a tukuikuye sallar kamar tsumma, a wulla masa ita a fuskarsa, a ce da sallar ta tsine masa albarka, ta la'ance shi, ta ce dayya'aka Allahu kama dayya'atani. Kama ka ga mutum yana sakaci da sallah, baya kula yin sallah akan lokaci, kuma baya yin ta kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aikata ta. So ku sani cewa abu na farko idan ka je kiyama, abin da za a fara tambayan ka sallah. Idan aka samu sallah ka tayi ta cika ko, to kawai Allah zai ce wa mala'iku ku tura shi gidan aljanna, kar ma ku tambayi sauran ayyukansa. Amma idan aka samu mutum sallarsa ba ta yi ba a hisabi, ana duba sallah aka ga ba ta yi ba, Allah zai ce to ku bincika min sauran takaddun. Fa huwa lima siwaha adya'u. Wallahi sauran ainihin wato ayyukan sun fi muni, tunda yayi kashe sallah to bara a same shi da wani aikin kirki ba. To alamar rabauta shine mai zuwa masallaci ga mutum mai zuwa masallaci akan kari, kuma ya damu da yin sallah, kuma ayi sallah mai kyau. Jama'a, wajibi ne a masallatanmu na Ahlus Sunna limamai ya zama suna yin karatu mai kyau, suna yin sujada mai kyau, suna yin ruku'i mai kyau, suna tasbihi mai kyau, su ja mutane akan daidai. A daina yi wa mutane gaggawa a sallah, gagagab gagagab, yanzu yanzu ayi a gama sauransu. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. Tun daga ladanci a tsaya a yi kiran sallah mai kyau, shine Allah zai ba da lada. Amma a zo ana kiran sallah kamar zakara yana kuka, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. A wannan ba haka yake ba, ba a rubuta ba, a ruwaito wannan ba. Sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Kuma ba Allahu akbar ba ne, Allahu akbar.
Ba akabar ba. In ka ce akabar, ka kashe abin da sauransu. Ko ashahadu an la ilaha illallah, ashahadu, a'a, ba ashahadu bane, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, haka ake faɗa. In an zo karatun Qur'ani, Fatiha, manzo Allah ce duk wanda ya zo yin sallah bai iya Fatiha ba, bai da sallah. Duk wanda ya zo kama yin sallah yayi Fatiha ba daidai ba, fahiya khidajun, fahiya khidajun, fahiya khidajun ghairu tamam. Ta zama tsumma, ta zama tsumma, ta zama tsumma, bata cika ba. Wannan ta sa ake so dole ne limami da zai wa mutane sallah ya iya karatun Alkur'ani. Duk mutumin da bai iya yin Fatiha ba yake jan mutane sallah, wallahi akwai hadari a sallar su. Yanzu tasha in ka je zaka hau mota, zaka tafi Abuja ko zaka tafi Kaduna, sai ka duba tayu masu kyau, sai ka duba mota mai lafiya ka hau dan ka kai lafiya. Ai ba za ka je ka samu mataccen direba wanda bai iya mota ba da matacciyar mota wacce ba a kula da ita ka je ka shiga. So wajibi ne mu dai mutanen karkara mu kula da sallah. Da haka insha Allah cikin tsarabar da muka zo da ita yau, wanda da ita za mu rufe wannan kafin mu ba dan uwa liman wannan masallaci mu rufe da taliki, shine insha Allah za mu yi a sallan nan a aikace.